أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Albayan TV ZMF, tashar da muke kawo muku shirye-shiryen addinin Musulunci domin faɗakarwa. A yau mun kawo muku wannan shirin mai suna Almahiru bil Qur'an. Shirin Almahiru bil Qur'an shiri ne da yake tattaunawa da masana Alƙur'ani na wannan ƙasa, wanda a halin yanzu muna tare da wani babban gwani, wato Gwani Hamis Isa Ahmad Koko, wanda za mu tattauna da shi. Sunana Nafi'u Lawal. A yau a cikin wannan firar tamu muna tare da Gwani Khamis Isa Ahmad Koko, wanda gwani ne sananne kuma mutumin Koko ne a jihar Kebbi. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Ina muku barka da
Na'am. To, kasancewa ka malam gwani a cikin gwanayen Alƙur'ani musamman na jihar Kebbi, mun so mu ji tarihinka, suna ya biyo daga farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko dai, sunana Khamis Isa Ahmad a Koko, Kebbi State. Na yi karatu na hadda Qur'ani a cikin makarantar mahaifina wadda take a cikin garin Koko. A nan ne na fara hadda. Allah ya sa na fara shiga musabaka da sauransu. A taƙaice dai, na yi musabaka a mataki
Kenan karatun naka na gado ne.
Na yi musabaka a mataki na local da kuma mataki na emirate har state har na national. Da ban manta, a 2009 na yi musabaka ta national a mataki na shida.
Ta Ɗan Fodiyo kenan.
Ta Ɗan Fodiyo, inda na samu nasarar yin na biyu a mataki na national.
A mataki na shida.
Eh, A hizib biyu dai.
60. Ok, hizo biyu.
Eh,
To, madalla. Na'am. To malam, mun ji tarihin ka ta ɓangaren abin da ya shafi addini, ka ɓangaren boko fa?
Ɓangaren boko na yi primary kuma haka kawai a cikin gidanmu akwai primary, na yi primary inda na yi a secondary school a Kebbi, Abdullahi Fodio Islamic Center. Bayan nan kuma na ƙare diploma a mataki na Islamic education na karanta. To a yanzu haka dai muna neman admission a babbar Jami'atul Islamiyya Madina, muna jiran kiran su domin kusan ce komi ya kankama gaskiya. Ko da yaushe ana iya kiran mu muna.
To amma malam, me ya ja hankalinka ga yin hadda Alƙur'ani?
A gaskiya, tsakanin da Allah, abin da ya ja hankali na, ko da na tashi ina jin labarin wani gwani wanda yake ɗan uwana ne, kusan ma in ce family ɗaya muke da shi, shine Gwani Sadiq. Ina jin yadda aka
Gwani Sadiq wanga da muka ji.
Gwani Sadiq Siddiq.
Mai danja ta ƙasa.
Mai danja ta ƙasa. To, da yake Koko yake, ina jin irin yadda ya samu nasara akan karatun Alƙur'ani mai girma. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na, ni ma na ji ina sha'awa hadda. Duk da gaskiya an ɗan sha wahala ma na gaskiya, bakin An wahala.
An sha wahala. Kana nufin hadda tana da wahala kenan?
Ba ina nufin, eh, tana da wahala, amma dai Ɓangaren kashi da ake basuwa da sauransu, gaskiya akwai wahala.
Ko ta dai ɓangaren ka? To Malamai suna cewa idan sun ka bugi yaro kamata ya ma ya ce alhamdulillah saboda lada ya samu. Kuma gashi ka ce wahala.
Eh, abin da nake nufi wahala, ai wannan kashin wahala ce. Wahala ce gaskiya.
Yake akwai zahi, ai bulala ce.
Akwai zahi Bulala. Don ban manta, a wani bi da wayan ma wuta za a ɗauko a buge mu saboda ba mu kawo hadda ba.
Me ya wahalar da kai a cikin tarihin hadda Qur'aninka?
Gaskiya akwai wani shahi wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Saboda wannan shahin cikin suratu Cikin Qur'ani ne, cikin suratu
A cikin Qur'ani?
Saba'i, wa ba da lahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi. Wannan shahin gaskiya na wahala sosai.
Kila ya ɗauke ka kusan minti 40.
Wallahi na bugu gaskiya, ba zan manta da wannan shahin ba gaskiya, alhamdulillah.
Na'am. Gaskiya wannan shahi ko ya kamata a jinjina mai tunda ya wahalar mana da gwani. Na'am, to akwai wasu nasarori da aka samu, gwani, ta samun ta ganin an cimma, duk da dai haddace Qur'ani kanshi nasara ne.
Gaskiya.
Ina nufin kamar akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda kaka ɗaukar su abun jin daɗi sanadiyar haddace Qur'anin ka.
Gaskiya alhamdulillah, ina jin daɗi saboda bakin gwargwado gaskiya muna tare da manyan-manyan malamanmu na ƙasa baki ɗaya da kuma na jiha. Kuma idan wa'azi ya tashi zaka ga an kira mutum, kaga ko wannan dai ba ƙaramin nasara ba ce. Idan za a wa'azi na ƙasa ko na national, ana irin gayyatar ku da sauransu. Sannan duk wani abu ya tashi wanda na hadda.
Na'am, to Na'am, to gwani, kasancewa ka gashi ga ka matashi kuma ka samu wannan daraja.
Wannan dai ba ƙaramin nasara ba ce.
Ban sani ba a ka yi aure ko kuma ƙila in ce dai 'ya'yanka nawa, don da gani ba a cewa baka yi aure ba.
Gaskiya to alhamdulillah, ba zan ɓoye muku komai ba, duk da ban so a taɓa wannan ɓangare ba gaskiya.
Ikon Allah.
Eh, ban yi aure ba gaskiya.
Subhanallah.
Lallai ban yi aure ba, amma dai insha Allah ni kaina ban yi tunanin zan iya kawo da haka ban yi aure ba. Amma dai insha Allah muna kan roƙon Allah, Allah ya nuna mana lokacin da za mu yi aure. Muna da niyya. Magana ta gaskiya, muna da niyya.
Gaskiya wannan ko wani babbar jarabawa ce. Kana buƙatar wargajejen jajantawa.
Subhanallah, akan rashin aure.
Ubangiji Allah ya sa nasara. To me ne ka ta auren, duk da dai ka ce kana kan niyya, irin ina nufin irin kamar an kusa ne ko dai har yanzu akwai wani mataki da ake so a cimma?
Eh to gaskiya shi aure nufin Allah ne. Kuma magana aure, ni aure na ko da yaushe zan iya cewa za a yi shi, magana ta gaskiya. Kamar yadda dai na sha gaya ma, ban yi tunanin zan iya kawo war haka ban yi aure ba gaskiya. A dai bar shi akan haka, amma dai auren ko da yaushe zai iya zuwa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.